Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin waɗannan tagwayen tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza da abubuwa makamantan waɗannan na magunguna waɗanda mata za ku haɗa da kanku, maza ma za ku haɗa da kanku da kuɗaɗenku, za ku haɗa su a kuɗi ƙalilan da kuma hannayenku, ku haɗa su ku yi amfani da su kuma su ba da sakamako mai kyau domin ingancin su ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai su inganta ta. Kuma za ku san haka tunda ku kuka haɗa da kanku. Sannan muna duba ga abubuwa da suke faruwa a wannan duniya ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala domin ankarar da mutane amfanin wannan abun ko kuma illarsa don a guje masa. Kuma muna duba ga abubuwa da suke faruwa na yau da kullum a tsakanin al'umma domin sharhi a kai, domin mu kawo muku domin ku san me duniya take ciki, kar a bar ku a baya. To, kafin mu shiga bayanin da za mu yi kai tsaye, inda Farfesa Ahmad Adamu ya ce ba za su zuba ido a hana malamai da mutanen kirki shiga siyasa ba. To, kafin a ji cikakken bayanin nasa, idan yau ne kawo ziyarar ku ta farko wannan tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, to da Allah a daure a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye, za a sanar da ku. Kuma ku duba ku kalli bidiyoyin mu na baya, akwai abubuwa muhimmai masu amfani ga 'yan uwa mata da maza na magunguna da aka bayar waɗanda sadidan ne domin an gwada an gani, kuma don ku gwada ku amfana. To, Farfesa Ahmad Adamu farfesa ne a jami'ar da ke Abuja, kuma dean ne a wani ɓangare na cikin ita wannan jami'ar. Ya ce ba za su zuba ido suna kallon irin su Rarara suna su hana malamai da mutanen kirki shiga siyasa ba, domin farfesan ya ce duk wata al'umma da take cikin matsala, to abu mafi sauƙi wanda zai fitar da ita daga wannan matsalar shine masana ilimi na addini da na boko su jagoranci ita wannan al'umma. Ya ce a ɗayan biyu, ko shugabannin da suke kai su koma su zama masu ilimin addinin da na boko, ko kuma a kawo malaman da suke masu ilimin addini da na boko su zo su tsaya wannan takara su jagoranci ita wannan al'umma. Domin ya ce wannan cin zarafi da ƙage da kuma faɗar munanan kalamai da rashin mutunci, ya ce ita siyasa ba ita ce mai wannan abun ba, mutanen da suke yin siyasa ne suke ƙirƙirar waɗannan abubuwan suke yi. Kuma ya ce shi Malam Pantami ya cancanta saboda gani ake yi zai kai labari, zai kawo wannan kujerar, shi yasa ake masa waɗannan abubuwa da ake masa. Kuma alhamdulillahi, shi Farfesa Ahmad Adamun ya ce wannan waƙa da Rarara yana ganin ya ci zarafin Pantami, to ƙara masa farin jini yayi, domin gabaki ɗaya ko ina Gombe da kewayenta da ma maƙotansu kowa ca yake sai malam, sai malam. Ce 'yan Gombe matasa da mata kowa malam yake yi. Sabida haka wannan abu da yayi ya ƙara masa farin jini. Ya ce kuma shi daman ko a gurin Allah, duk wanda aka ci mutuncinsa, aka yi masa cin zarafi, aka yi mai wulaƙanci, aka yi masa duk abin da aka yi masa na munanawa, ya ce to ba ma sai ya ce Allah ya saka masa ba, Allah zai shiga cikin lamarinsa kuma zai saka masa. Za kuma a ga wannan mutum yana ta ɗaukaka a cikin al'amuransa, zai dinga ɗaukaka a cikin al'amuransa, ba za su yi baya ba, sai dai ya ƙara ɗaukaka, kamar yadda ya ce yanzu gashi nan malam ci gaba ya samu, wannan waƙa ta ƙara masa farin jini. To, kuma farfesan ya ƙara da cewa wannan duk abu da aka yi wannan ba zai sa ƙarfin gwiwa ko wani abun nan, ya ce domin Malam Pantami shi jajirtacce ne kuma yana da abubuwa, manufofi waɗanda yake nufi, waɗanda ayyuka da zai yi su a shi Gombe kenan. In ya zama gwamnan jihar Gombe, yana da abubuwa muhimmai waɗanda zai yi, ce domin shi masani ne akan addini da kuma ilimin boko da na addinin, duka ya riga ya haɗa. Saboda haka ya san komai, kuma insha Allahu za a ji daɗin gwamnatin sa. Ya ce kamar yadda suke su a Katsina suke jin daɗin gwamna Dikko Radda da yake shi ma mai PhD ne, to sun ga bambanci da waɗanda ba su kai shi ilimi ba. Saboda haka Pantami za a ga bambancin sa da sauran gwamnoni da suke da ilimi. Ku yi mana share, ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, muna godiya.